Iddar ummul walada idza tuwfiya anha sayyiduha, idan mai gidanta wato ya rasu, arba'atu ashhurin wa ashra, za ta yi wata 4 da kwana 10. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ne fitar da wannan hadisin, amma malam yake cewa wa Abu Dawud da Abu Dawud wa Ibn Majah da Ibn Majah, wa sahahul Hakim, Hakim ya inganta shi, wa Allahu Daruqutni, amma Daruqutni ya illanta hadisin da cewa hadisi ne munqati. Ta wannan hadisin na Amr bin al-As radiyallahu anhu hadisi ne wanda yake yana magana akan wato iddar matar da take ummul walada. Ummul walada a cikin karatuttukanmu da ya gabata mun yi ta da cewa ita ce baiwar da mai ita ya sadaka da ita sai ta haifa masa ɗa, ko kuma a'a ta yi wato ciki ta yi ko da ɓari ta yi da shi, to wannan ta zama ummul walada. Abinda ake ce mata haka, mutanen malamanmu suke ce mata ummul walada, wato ita ummul walad tana da wani hukunci ne wanda ba a siyar da ita, ba a kyautar ta, sannan kuma wato ba a tana nan ita ta zama kamar wata wato ya ce ta wani ɓangaren, ba ta zama ya ba sai mijinta, sai wato mai gidanta ya rasu. Da mai gidanta ya rasu shi kenan wannan ta riga ta zantu ta zama ya, amma ba a ba da kyautarta, sannan kuma ba a sayar da ita, la tuba'u wa la tuhab, ba a sayar da ita, ba a ba da kyautarta, saboda wannan sadakar da ya da ita, sawa'un ta haihu ko kuma ta haifi ɗa ko kuma a'a ta yi bari tare da shi, ta wato sami wannan hukunci. To ita ummul walad idan mijinta ya rasu, idan wato mai gidanta kai ya rasu, to menene iddatta? Ai a baya mun karanta cewa wacce mijinta ya yi wafati ya rasu za ta yi wata 4 da kwana 10 a matsayin takaba, idan ba mai ciki ba ce. Idan mai ciki ce ita kuma maka ce wato iddatta ko takabata shine haifa abin da yake da ita, shi muka karanta a baya. To malam sai yake so ya magana akan hukuncin baiwar da ta zama ummul walad. Idan mai gidanta ya mutu ta zama ɗaya, ita menene da yaya za ta yi ta kaba idan za ta yi, ko kuma menene iddata yaya za ta yi? To shine malam ya kawo wannan hadisin da Amr bin La'as ya ce, aka rawaito daga Amr bin La'as, Allah ya kare da a gare shi, ke cewa kada ku rikita a gare mu sunnar annabi mu, bi ma'ana kar ku rikita mana abinda muka sani na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka sani shine iddar wato ummul walad idan mai gidanta ya rasu, iza tuwfi anha sayyiduha, idan mai gidanta ya rasu, arba'atu ashhurin wa ashra, za ta yi wato wata 4 da kwana 10. Kaga kwatankwacin ta kwatankwacin wato mata kenan, kwatankwacin ta kwatankwacin ya kenan, fi ma'ana wancan hukuncin aka ɗauka aka sa mata a wannan hadisi. To wannan hadisin shi da kansa malam a nan wajen yake cewa Ibn Majah ya fitar da shi, Ahmad ya fitar da shi, Dawud, Abu Dawud ya rawar da shi, Allah ya kara musu rahama. Sannan Hakim ya inganta shi, ce amma wa Allahu Daruqutni, Daruqutni ya illanta hadisin bil inqita'i, da cewa hadisi ne munqati. Tunda hadisi ne munqati ya zama hadisin ma'lul kenan, yake da suna ko mu'allal, hadisi ne wanda yake na da illa. Tunda yana da illa, wannan hadisin sasa ya zama hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Saboda haka wannan hadisin an illata shi da abubuwa guda biyu. Na farko, inqita'us sanadi, sanadinsa bai cika ba, bai cika, abin da ke suna ya yanke. Sannan na biyu, wannan hadisin ya saba da zahirin Alqur'ani, domin Alqur'ani caye walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Haka Allah ya ce walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Kaga waɗanda suka mutu suka bar azwajan, mata na aure. To ita mace ce ta aure? Ba ita mata aure bace. Ita mai ce ita?
Baiwa ce wacce ya saka daga da ita. Kaga ita wannan ayar ba ta magana a kanta. Sadaka kaga hadisin da ya ce kada ku rikita mana abin da muka sani na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da cewa iddar ummul walad idan mijin gidanta ya rasu za ta yi wata 4 da kwana 10. Idan wannan sunnar ita ce waccan wacce take cikin wato Alƙur'ani, ko kuma wacce manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa akan waɗanda matansu suka rasu, to ba akan wannan take, abin da mazajen suka rasu, ba akan wannan ake magana ba. Domin ita wannan ba mata bace, ita wannan baiwa ce. Saboda haka sai zama na cewa ita abin da yake hukuncin da yake kanta ba hukuncin takaba ba ne, ba hukuncin wato ta idda, wato ta takaba da watanni ba ne. Abin da yake kanta shine istibra'i. Istibra'in nan shine a tabbatar da cewa ba ta ɗauke da juna biyu, bi ma'ana kuɓutar mahaifa yana faruwa da menene? Da al'ada guda ɗaya. Idan ta yi al'ada guda ɗaya, shi kenan wannan ya riga wato ya bata dama, saboda haka za ta iya yin aure. Mai gidanta ya rasu, bayan ya rasu da 'yan kwanaki sai ta yi al'ada. Idan ta yi al'ada guda ɗaya, ya nuna cewa babu komai a tare da ita. To bayan wannan za ta iya yin aurenta, shikenan ita ta riga ta fita daga kowace irin abin da ke suna tarnaƙi na shari'ar da ya sa mata, domin daman ita ba a ɗora mata yin ta ba irin ta wato matan aure ba, ba a sa mata ita yi irin abu na matan aure ba. Wa inna ma abin da yake kanta shine ta yi istibra'i kawai. An gane ai? To shine abin da malam ya kawo wannan hadisin ya magana, ya kawo shi domin ya faɗi mazhabobin malamai. A nan malam yake cewa wal mas'alatu fiha khilafun, yake cewa mas'alar nan, inji Imamu San'ani, ya ce akwai saɓani a cikinta. Dhahaba ila ma afadahu haditha Amru al-Auza'i wan Nasiru wal Zahiriyya, yake cewa wato a cikin abin da hadisin yake fa'idantarwa, yake nemunawa, ya ce shine mazhabin wato Imam al-Auza'i, Allah ya ƙara rahma gare shi, Imam Ahmad Sham, sannan kuma da An-Nasir da kuma wato Az-Zahiriyya wa akharuna, yake cewa da wasu daga cikin malamai waɗanda suke bin su, su kuma sun kafa wato hujja ne da zahirin faɗin Allah madaukakin sarki: wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. وذهب مالك والشافعي وأحمد وجماعة إلى أن عدتها حيضة لأنها ليست زوجة ولا مطلقة، فليس إلا استبراء إن أبنم فليس إلا استبراء رحمها، وذلك بحيضة تشبيها بالأمة يموت عنها سيدها، وذلك مما لا خلاف فيه. ما لا yake cewa wato وذهب مالك، Imam Malik ya tafi akan haka, akan wato mazhabarsa ta tafi akan, ya tafi akan haka, wato da Shafi'i da Ahmad da jama'atun, wato da yawa daga cikin malamai suka tafi akan menene? Ila anna iddataha, a bisa cewa iddata haidatun, la'ada ce guda ɗaya. Yace menene? La'annaha laysat zawjatan, ita ba mata bace, wala mutallaqa, ba sakakkiya bace. Da sakinta aka yi, a matsayinta na an sake ta, za a ce ta yi idda. An gane ko? Iddata ita ma ba irin iddar ya take ba. Ba kuma a ce aka yi wato mijin abin nan ba mata ba ce, balantana a ce ta yi ta kaba irin wacce mata suke yi. Ya ce falaisa, wato ba ta da wani hukunci illa istibra'u rahimaha, sai dai ta yi istibra'in wato mahaifarta. To ya istibra'u yake? Yace wa zalika bi haidatin, za ta yi ne da al'ada guda ɗaya, tashbihan bil amati, ya ce saboda wato kamar ta, wato kuma an kamanta ta wato da dama da baiwa, ya mutu an hasa yiduha, wato wacce wato mijinta ya mutu. Wa zalika mimma la khilafa fihi, wannan abu ne wanda yake babu saɓani a cikinta. Ita akwai kiyasu shabahi da malamai suka yi faɗa. To ita wannan ana ɗora ta akan irin wannan, domin idan ka kalli ta wani ɓangaren ya ce, an gane ko, wani ɓangaren kuma za ka kalli ta a matsayin cewa ita wato baiwa ce. Amma ala ayyi halin, kafin mijinta ya mutu, abin da mai gidanta ya rasu, sunanta menene? Sunanta baiwa ce. Saboda haka sai bayan ya rasu tukunna sannan ta zama ya. Saboda haka lokacin da abin ya same ta, tana nan a matsayinta na menene?
Ba mata bace ita, baiwa ce, an gane ko? Saboda haka abin da yake kanta menene? Wato istibra'in rahima kawai shine akanta, domin ba mata bace, an gane ko? Ba za a ƙirga ta a cikin mata ba, domin ita wato ba matar aure bace. To wannan hadisin shine malam, Allah ya ƙara rahma gare shi, Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya koro shi dan yi bayanin wato a wacce wato mijinta ya rasu a matsayinta na ummul walad, me yake kanta? Abin da yake kanta shine wato istibra'i. Istibra'in nan da jini guda ɗaya za ta yi shi, shikenan. To amma idan gina daga cikin wasu daga cikin waɗanda su kuma ba sa yin al'ada, ba ta yin al'ada, to ita kuma ya za ta yi? Wasu daga cikin malamai suka ce za ta yi wata 1 da rabi, domin abin ya same ta a matsayinta wato na ba ta zama mai yanci ba. Wasu kuma suka ce za ta yi wata 3, wasu kuma suka ce wata 2 za ta yi. Amma dai wata biyun, wallahu a'lam, shi ya fi wato shahara a mafi yawancin maganganun malamai, musamman malaman waɗanda suke wato na mazhaba. Saboda haka idan ba ta daga cikin waɗanda suke yin al'ada, an gane ko, saboda dai ko ƙanƙantar ta ko kuma saboda zai zama batun daga ta tana ta yi ciki, sai ta yi ciki ta haihu sannan tukunna za a ci da ita ummul walad. To kaga ba a kankanta, sai dai saboda watakila ko rashin lafiya ko kuma dai saboda girmanta ta shiga cikin waɗanda ba sa wannan. To ta ataddu bil ashhuri, za ta yi da watanni. Wasu daga cikin malamai sun ce wata 1 da rabi, wasu sun ce wata 2, wasu sun ce wata 3, wallahu a'lam. To mun faɗa dai wannan hadisin malamai sun illata shi da wato illa guda biyu. Illa ta farko shine inqita'i sanadi. Illa ta biyu shine wannan hadisin ya sabawa zahirin Alqur'ani, domin Alqur'ani yayi magana ne akan wato waɗanda suke a ma'aurata, ita kuma ba wato mai aure bace, domin ita wato baiwa ce ga wajen mai gidanta wanda ya sadaka da ita. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: إنما الأقراء الأطهار. أخرجه مالك في قصة بسند صحيح. مالك وعن عائشة رضي الله عنها، an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙare da gare ta. Qalat, tace: innamal aqra'u, abin da ake nufi da qur'i shine al atharu, tsarki ake nufi da shi. Akhrajahu Maliku, Imam Maliku ya fitar da shi fi qissatin, a cikin wata kissa, da sanadi wanda yake wato ingantacce. Wannan hadisin Imam Malik ya fitar da shi da sanadi wanda yake ingantacce. Was qissatu hiya ma afadahu siyaqul hadithi. Qala Shafi, Imam Shafi yake cewa akhbarana Malikun, yake cewa Imam Malik ya ba mu labari, an Ibn Shahabi, ibn Shahabin az-Zuhri kenan, Ibn Shihab az-Zuhri, Allah ya kara wato rahma a gare shi, an Urwata an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, ya karbo daga Urwa, ya karbo daga Aisha, Allah ya kare da a gare shi ta wa qad jadalaha fi dhalika nasun wa qalu inna Allah yaqulu thalathata qurun, fa qalat Aisha: saddaqtum, wa hal tadruna mal aqra'u? Al aqra'u al atharu. قال الشافعي: أخبرنا مالك عن ابن شهاب: ما أدركت أحدا من فقهائنا إلا وهو يقول هذا، يريد الذي قالته عائشة. انتهى. Imam Shafi ke cewa Imam Malik ya ba mu labari daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga Urwa, daga Aisha, annaha qalat, tace wa qad jadala fi zalika nasu, yake cewa akwai wasu waɗanda cikin mutane waɗanda suka yi ƙara wa juna ilimi tsakanin su da ita akan ma'anar kalimatul qur'u, al-qur'u. Wa qalu, suka ce inna Allaha yaqulu, Allah madaukakin sarki na cewa thalathata qur'in. Fa qalat Aisha, sai Aisha take cewa saddaqtum, kun yi gaskiya, amma wa hal tadruna mal aqra, kun san abin da ake nufi da qur'in? Kun san menene shi? Sai ta ce al aqra'u, abin da ake nufi da qur'i menene shi? Ta ce al atharu, tsarki ake nufi. Ala Shafi'i, Imamu Shafi'i yake cewa akhbarana Malikun, yake cewa Malikun ya ba mu labari daga Ibn Shihab, yake cewa ma adraktu ahadan min fuqaha'ina, ya ce ban riski wani daga cikin manya-manyan malaman mu ba, faqihai masana ba, illa wa huwa yaqulu, sai wanda daga cikin wani abin nan sai yana cewa yuridu allazi qalat Aisha, qalat, wato Aisha, ina nufin Wato sai dai yana fassara ƙur'i, abin nan ƙur'i da abin da Aisha radiyallahu anha wato ta bayyana, ta fassara shi da shi. Idan a nan wajen malam yana so ya ce da kai, idan an ce za a yi, in an saki mace za ta yi wato ƙuri'i guda uku, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Matan da aka sake su sukan yi dako na idda, su zauna wata abu da ke suna tsarki guda uku. To kalmata alquru ɗin nan da Allah maɗaukakin sarki ya ambace ta alqur'ani, ya kawo ta da lafazin jami'in ta quruwa, shin menene ma'anarsa? Domin a yaren Larabci alƙur'u yana da ma'ana guda biyu: yana da ma'anar al'ada, yana da ma'anar tsarki. To kuma tunda Alƙur'ani ya zo da shi a nan wajen, kasan a irin haka ba ma'ana biyun ake nufi ba, ana nufin menene? Ma'ana guda ɗaya. To ma'ana guda ɗayan nan me ake nufi da ita? Ana nufin al'adar ko kuwa ana nufin tsarki? Aisha radiyallahu anha ta tafi akan cewa abinda ake nufi da alƙur'u shine at-tuhuru, tsarki. Saboda haka ba al'ada ake nufi ba. Haka wasu daga cikin sahabbai da yawa sun tafi akan haka. Imamu Malik, Allah ya ƙara rahama gare shi, da yo wannan ruwaya shi ma haka ya tafi akan cewa abinda ake nufi da alƙur'u shine at-tuhuru. Dan ban manta ba, a cikin Risala ma Abu Muhammad, Allah ya ƙara rahama gare shi, ya ce wal aqra'u ko wal qur'u inda na, ya ce al atharu. Haka malam ya ce, Allah ya masa rahama, ya ce abinda ake nufi da alqur'a a wajen malamanmu mana Malikiya, a wajen malaman Malikiya, in ji Abu Muhammad, ya ce nufi al atharu, abinda ake nufi wato tsarki. To wannan ma'anar da ake magana a kanta, suka ce ma'ana ce wacce ta zo a cikin hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da take tabbatar da haka. Domin Allah maɗaukakin sarki, manzala sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin hadisin wato Ibn Umar da ya saki matarsa, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya dawo da ita, sannan ta tsarki, summa in ya so wato ya riƙe ta, in ya so ya sake ta. Ya ce wannan ita ce iddar da Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni a saki mata da ita a kanta. Wace idda kenan? Bi ma'ana a sake su akan tsarki. Kaga abin da ake nufi alƙur'ana nufin menene? Al'ataharu kenan idan ka kalli wannan. Kuma Allah maɗaukakin sarki ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. To liiddatihinna ɗin nan da aka faɗa shine abinda wannan hadisin na Ibnu Umar, Allah ya ƙara wato yadda a gare su, yake fassarawa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta tsarki, summa in sha'a amsaka, idan ya so ya riƙe matarsa, wa in sha'a tallaka, idan ya so ya saki. Manzo Allah ya ce fatilkal iddatu allati amara Allah an tutlaqa laha an-nisa'u. Wannan ita ce iddar da Allah ya yi umarni a saki mata da su. To wace irin idda ce? Ita ce wannan wanda ya faɗa, tsarkin kenan, bi ma'ana a sake ta da tsarki. To kaga ma'anar alqur'a, abin da ake nufi da shi shine menene? At-tuhuru, tsarki. Ya so a cikin hadisin Ibnu Umar din da lamma tallaqa imra'atahu, yayin da ya saki wato matarsa ha'idan, tana mai ciki, Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ta samu tsarki, falyutalliq aw yumsik, ko dai ya saki ko ya riƙe. Wata la qawlu Allah maɗaukaki, manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallama, Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta faɗin Allah idza talaqtum nisaa fa talliquhunna, sai ce li qabli iddatihinna aw fi qabli iddatihinna. Saboda haka kaga yana nuna ma cewa abin da ake nufi shine menene? Shine wato at-tuhuru, tsarki kenan. To me za mu fa'idanta idan mun ce abin da ake nufi shine al'ada, ko idan mun ce abin da ake nufi tsarki?
Abinda za a fa'idanta a cikin wannan saɓanin na malamai shine jimawar idda lokacin da aka saki mace da kuma rashin wato jimawarta. Idan ya zama da cewa ana nufin tsarki ne, idan ta yi tsarki sai ya sake ta a cikin tsarkin da lam ya masa hafi, to idan ta yi al'ada ɗaya ta sake yin tsarki, ya zama nawa kenan? Tsarki biyu. Idan ta sake yin al'ada ta nawa kenan? Ta biyu. Idan ta sake yin tsarki, ya zama tsarki nawa kenan? Uku kenan ko? To da ta fara al'ada ta uku, shikenan ta zama wato ta gama abin nan iddarta. Tana fara al'ada ta uku ta gama menene? Iddarta. Bai da shi ma kuma damar da zai yi komiya tare da ita. Kaga bi ma'ana ta yi haila sau nawa kenan? Sau biyu. Tana fara ta uku aka ce ta zama mai tsarki. Idan kuma a'a ana nufin abin da ake nufi haila, to idan ya sake ta, idan ta yi haila ɗaya, an gane ko, ta yi tsarki, ka gane ko, kaga tsarki na biyu kenan da wancan ko, to nan zaka ce ɗaya. Idan ta sake yin wani al'adar ta biyu, ta sake yin tsarki, ka gane ko, ta sake yin wata al'adar, ka gane ko, to sai ta kuma tsaya ta sake samun tsarki tukunna again tukunna, sannan za ta zama ta fita. To kaga akwai menene? Akwai tazara kenan ta 'yan kwanaki ko tazara ta 'yan mudda tsakanin wancan da wannan ko. To shine fa samarata da khilaf. Idan an ce to me bambanci tsakanin an ce alqur'u, at-tuhru, ko kuma an ce ke suna alhaid, duk ba abu guda ɗaya ba ne? A'a, ba abu guda ɗaya ba ne. Tsarkin wancan idan aka faɗa, in a kansa aka gina, shine ake nufi. To idan ta zo yin kwanakin al'ada, abin da ke suna iddata, zaka ga kwanakin sun yi karanci akan da a ce wato haila ce. Saboda haka mafi hadisin anan wajen abin da yake nufi, abin da Aisha radiyallahu anha ta fassara shi, shine ana nufin wato tsarki. Kuma mafi yawancin wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tafi akan haka. Sannan kuma akwai wato wannan aya tana ƙarfafa haka. Sannan kuma wato hadisan da aka kawo na Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara wadda a gare su, shi ma yana ƙarfafa wato haka. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: talaqul amati tadliqatani wa iddatuha haidatani. Rawahu ad-Daruqutni wa akhrajahu marfu'an wa da'afahu, wa akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah min hadith Aisha radiyallahu anha, wa sahahu al-Hakim wa khalafuhu fattafaqu ala da'afihi. Yake cewa wa an Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kare da gare su, qala ce: talaqul amati, sakin baiwa, tatliqatani, saki ne guda biyu, wa iddatuha, kuma iddata ita ma, haidatani, bi ma'ana haida ce guda biyu. Rawahu Daraqutni, Daraqutni ne ya fitar da wannan hadisin, wa akhrajahu, ya fitar da shi marfu'an, wa wasda'afahu, kuma amma wato ya raunana shi. Wa akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin da Turmuzi da Ibn Majah daga hadisin Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta. Hakimin Nisaburi Abu Abdullah ya inganta shi, wa khalafahu, saboda suka saba masa domin fattafaqu ala da'afi, sun wato ittifaqi akan cewa wannan hadisin hadisi ne mai rauni. Wannan hadisin shi kuma yana magana ta akan hukuncin baiwa idan mijinta ya sake ta, saki nawa zai mata? Zai mata saki biyu ko zai mata saki uku? Sannan idan za ta yi idda, za ta yi al'ada guda biyu ne ko za ta yi al'ada wato guda uku ne? Ya za ta yi? To shi ne wato malam yake abin da ya kawo wannan hadisin domin wato ya gina hukunci akan cewa ita wato baiwa idan aka sake ta, sakin ta guda biyu ne.
Sannan iddatuha, ita kuma ita ma guda biyu ne, bi gaddin nazar da cewa kowa take aure. Shikenan, haka wannan hadisin ya faɗa. To amma shin abin gini nan za ku kalla, ana duban mace ne ko ana duban namiji? Saki a hannun wa yake? A hannun namiji ko a hannun mace? Idan a hannun namiji yake, to shi za a yi masa hukuncin da saki biyun saboda yana hankal auren baiwa, ko kuwa a'a, za a yi masa ne da guda uku? To a nan wajen malamai suka ce ana kallon wato wanda sakin yake hannunsa ne. Idan wanda take aure ɗa ne, to ɗa yana da saki har guda nawa? Guda uku, sawa'un matarsa ya ce ko baiwa ce. Idan yana auren baiwa, an gane ko, haka take, domin sakin a hannunsa yake, sawa'un ya yake aura ko kaza. To da kuma za a yi haka, a ce ita ya ce, shi kuma bawa ne, an gane ko, to ya lamarin zai kasance? Kaga duk da haka shi zai zama yana da menene? Yana da, idan bawa ne, biyu kenan, domin saki a hannun wa yake? A hannunsa yake, sawawun ita ya ce, an gane ko, ko baiwa ce, an gane ko, haka abin yake hannunsa. To malamai suka ce abin da ya shafi mace na idda ana kallon mace ne, abin da ya shafi saki ana kallon namiji ne. Idda ba namiji yake yinta ba, wa ke yinta? Mace take yinta. Amma saki a hannun wa yake? Namiji ne. So saboda haka mutukar ɗa ne ba bawa ba, to yana da saki guda nawa a hannunsa? Saki guda uku a hannunsa. Idan bawa ne yake da wato guda biyu, ko da kuwa ya ce matarsa, an gane aiko, saboda haka take hannunsa. Amma watakila wani zai ce, to ya za a yi ɗa ya auri baiwa? Ko haka yana yiwa ɗa ya auri baiwa, ɗa ya auri baiwa, ɗa ya auri baiwa. Haka yana yiwuwa da sharaɗi guda uku a shari'anci. Na farko da ya zama da cewa bai da sadaki, ma'ana bai da kuɗin da zai auri mace wacce take ya. Sannan na biyu, ta zama cewa ita baiwar musulma ce. Sannan na uku, ya zama da cewa bayan haka yana tsoron idan bai aure ba zai fada cikin wato alfasha. To a wannan lokacin shi na shari'a ta ba shi damar ya auri baiwa. Allah yana cewa man lam yastati minkum tawla nan yanki hal muhsanat al mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al mu'minat wallahu a'lam bi imanikum ba'dukum min ba'd fankihuhunna bi idni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidhati akhdan fa idza uhsinna fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma 'ala al muhsanati min azab zalika liman khashiya la'anata minkum wa an tasbiru khairul lakum wallahu ghafurur rahim. Haka Allah ya ce. Kaga lam yastati minkum tulan, babu kenan. Shine at-tawl, abinda ake nufi abinda zai aure da shi na sadaki, na kayan lefe, na abubuwa da zai yi, saboda ka bai da shi, saboda ka sai ya je ya nemi wancan, amma da sharaɗin ya menene? Mun feta ya tukmal mu'minat, zama cewa ita wannan baiwar musulma ce. Sannan kuma zalika, wannan hukuncin shi ma liman khashiya la'anata minkum, ga wanda ya ji tsoron fadawa ga Wato halaka kenan. Saboda haka idan ya samu wannan guda ukun shi kenan, wato sai ya wato ya auren. Ita ma haka idan da ita da babanta suka haƙura akan ɗauke wato kafa'ar da take tsakani, domin ita ɗaya ba abokiyan birnin bawa ba ne. To amma idan babanta waliyinta da ita suka ga cewa eh babu komai, za su sarayar da wannan haƙƙin nasu ta auri wancan, shi kenan ke da suna dan sun aure shi wanda yake mumini, an gane ko musulmi, babu wani abu, an gane ai. Amma ba ka ba, ita ba ba za ta aura ba, an gane ko, sai dai idan sun sarayar da wannan haƙƙin nasu. Idan suka sarayar da haƙƙinsu shi kenan. Shi kuma a nan wajen da wancan sharaɗan da malamai wato suka faɗa, malamai ba sa so wato ɗa ya auri baiwa ne, saboda idan ɗa ya auri baiwa, ‘ya'yansa su ma bayi ne. Domin ‘ya'ya suna bin iyaye maza wajen addini, amma suna bin mata wajen ‘yanci ko rashin ‘yanci. ‘Ya'ya suna bin iyaye maza a ɓangaren addini. Musulmi idan ya auri wacce ba musulma ba, idan yaransa ya mutu yana ƙarami, za a yi masa hukunci da cewa menene? Musulmi ne. Domin a ɓangaren addini wa yake bi? Yana ɓangaren ubansa. Amma idan kuma ana maganar ɗa ne ko ba ɗa ba ne, to za a yi magana ne akan menene? Uwarsa. To kaga mutumin da ɗan da ya auri baiwa, yi ma'ana ya sarayar da wani ɓangarensa ya zama bawa kenan, domin duk ɗan da ya haifa sunansa menene? Sunansa bawa. Allahumma sai dai idan yana da mazhabin wasu daga cikin malamai kamar Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, kamar wasu daga cikin malaman Hanabila, da cewa idan ya sharɗanta sharaɗi da cewa eh zai aure ta a wajen mai gidanta ala asas cewa idan ta haifi ɗan nan ɗansa ne kuma ɗa ne ba bawa ba, ya yadda masa da haka, to shi kenan suka ce wannan wato yakan zama ɗa. Amma ba haka ba, da abin da ta haifa a matsayinsa sunansa menene? Sunansa bawa. An gane ai.
Wata shari'a duk wani abu da za a yi na bayi za a musu.
Na me fa?
Su yaran da ta haifa.
Su wane yara?
Yaran da ta haifa masa.
A yaran da ta haifa daman ai su ake magana akan cewa bayi ne.
Duk hukuncin su akan na bayi zai
A yi mana yake da suna na hukuncin su bayi na bayi ne mana. Ƙwarai da gaske hukuncin su na bayi ne. Shi yasa ai shari'a ba ta so ta aura din sai da irin waɗannan abubuwan. Ka gane ko shari'an da aka farga aka faɗa. To saboda haka idan babu wannan shari'an, babu wani abu da suke tsakanin yake da suna, ba za a abin nan malamai ba su yake da suna ba su halatta yake da suna musulmi abin nan ɗa wanda ke musulmi ya aure wato baiwa ba. To mu koma wato asalin matsalar mu, ita ce dalaqul amat. Kaga a nan wajen sai ka ce wato saki yana hannun wane ne? Yana hannun namiji kenan. To kaga dalaqul amat tatliqata ne, a ce sakin mace wacce take baiwa saki ne guda biyu, sai dai idan mijinta daman menene? Bawa ne. Amma idan mijinta ba bawa ba ne, sakinta saki nawa ne? Saki uku ne. Domin saki a hannun wa yake? A hannunsa yake. Kaga ya saba da wannan hadisin kenan. An gane ko? Shi yasa malamai suka da'afa shi domin ya saba wa wancan. Wa iddatuha, iddata ita ma haidatani, domin ita al'amarinta wato a hannunta wato yake, ita take da idda, idda tana wato bangaranta.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Idan ya kasance shi mijin bawa ne, ita kuma ya ce, ya mata saki biyu, idda nawa za ta yi?
Idan shi mijin nawa ne? Bawa ne.
Bawa ne, Da ya mata saki biyu,
Ehe. Shikenan khalas, ai ta riga ta tafi.
idda nawa za ta yi?
Ita za ta yi a matsayinta na ya za ta yi mana.
Ita ya ce, kaga ai wancan saki a hannun wa yake? A hannun miji yake. Ita a hannun wa? A to, saboda haka ita ce za ta yi. Idan baiwa ce, ta yi irin yadda bayi suke yi. Idan kuma ya ce, ta yi irin yadda ya suke yi. Sakin idan bawa ne zai yi, ya yi irin yadda bayi suke. Idan ɗa zai yi, ya yi irin yadda ‘ya'ya suke yi, domin a hannunsa yake. An gane ko? Yawwa. Wa an Ruwaifi ibn Sabit radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallama qala: la yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasqi ma'ahu zar'a ghayrihi. Akhrajahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa sahahu Ibn Hibbana wa hasanahu al-Bazzar. Wa an Ruwaifi bin Sabit, an karɓo daga Ruwaifi abin Ruwaifi ibn Thabit, an karɓo daga Ruwaifi dan Thabit radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda a gare shi. An annabi sallallahu alaihi wasallama, an karɓo daga ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, kala ya ce: la yuhillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta ba ga mutum wanda yayi imani da Allah da ranar lahira, an yasqi ma'ahu dar a ghairihi, ya shayar da wato ruwansa ga wato yabanyar wani ko abin nan shukar wani. Kada ya shayar da shukar wani ruwansa. An gane ko? Akhrajahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya fitar da wannan hadisin, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa sahahahu Ibn Hibbana, Ibn Hibbana ya inganta shi, wa hassanahu al-Bazzaru, Bazzar ya ce hadisi ne wato hasani. Wannan hadisin hadisi ne wanda akwai kinaya a cikinsa, domin ba a fito da abin da ake nufi bararo ba, ya fito fili. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce dukkan wanda ya yi imani da Allah da lahira, to kada menene la bi halatta a gare shi ba an yasqi ma'ahu, kada ruwansa ya shayar da menene zar'a gairihi, shukar waninsa, kada shayar da ya bayin wani. Kaga nan wajen shukar da ake nufi me kenan? A da ake nufi, saboda Allah ce nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, ko matayanku gonakinku ne, ku je ku gonakinku ta yadda kuka so, ta ƙofar da Allah ya ce ku je. An gane ko? To shikenan, tunda gona ce, kaga ba shuka za a yi ba ko? To shine manzo sallallahu alaihi ce bai halatta ba ga wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya sha ruwansa ya shayar da wato a shukar wani. Wannan hadisin dalili ne akan cewa idan mutum ya samu baiwa ta hanyar saya ko aka ba shi kyautatta, ko kuma a'a ya same ta ta ɓangaren wato ganima, to ba zai ma'amala da ita ba har sai wato ta yi istibra'i, shine ta yi jini guda ɗaya, domin shari'a ta hana wato ya shayar da wato shukar wani. Kaga idan tana da miji a karɓo ta, ko kuma a'a ba ta da miji amma dai ba su fiye kama kansu ba da irin abubuwa waɗanda suke marasa kyau na yin lalata da sauransu, domin ba musulmi ba ne. So saboda haka, tun da haka ne, kaga ba zai ma'amala tare da ita ba har sai an ajiye ta tukunna, wato an tabbatar da cewa babu wani abu a tare da ita. Haka ga wanda ya je siyo ta shi ma a kasuwa, shi ma sai an yi almuwada'a. Abinda malamai suke faɗa, malaman fiqh, muwada'a shine a ajiye ta a tabbatar da cewa babu wani abu a tare da ita. An gane ai ko? Yawwa. Malaki cewa fihi dalilun, a cikin wannan hadisin akwai dalili ala tahrimi wata'il hamili, wato haramcin mutum ya sadu da mace wacce take mai ciki, min ghairi alwati, wacce take wato ba wanda ya abin da ke suna cikin ba nasa ba ne. Wa zalika ma da ce kal amatul mushara, kamar bai wadda ya siya wacce take ta ya same ta yana dana da ciki, ko kuma a'a wacce aka ribace ta a yaƙi aka zo da ita. Saboda haka to duk wannan bai halatta ba idan tana da ciki ya ma'amala tare da ita har sai ta haihu. Idan kuma a'a ba ciki ne tare da ita ba ta zo a haka, to ya ajiye ta Wata guda tukunna, wato ta yi al'ada. Idan ta yi al'ada ya zama na cewa babu kuma a tare da ita, sannan zai ci gaba da wato ma'amala tare da ita. A nan wajen malamai suka ce wato wacce ta yi lalata, wato ita ma kuma shin ita ma za ta yi istibra'i ko ba za ta yi istibra'i ba? Wacce ta yi lalata, eh? Wasu daga cikin malamai suka tafi babu istibra'i a kanta, wasu daga cikin malamai kuma suka tafi akan istibra'i a kanta. Amma dai wallahu a'lam, yin istibra'in a kanta shi yafi, domin daman dukkan abin da ake nema shine menene? Kuɓutar mahaifa, ya zama da cewa babu wani abu a ciki. An gane ko? To wallahu alam, sai mu dakata a nan wajen. Abin da muka faɗa ne dai Allah karɓa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.